Bari mu fara da Myanmar, inda ake ci gaba da zanga-zanga yayin da shugabannin soja suka tsawaita tsare shugaba da aka yi wa juyin mulki Aung San Suu Kyi. Za ta kasance a tsare har zuwa ranar Laraba. Bari mu leƙa Guinea, inda gwamnatin ƙasar ta ce an samu ɓarkewar annobar cutar Ebola a yankin Nzereko, inda cutar ta taɓa ɓarkewa a shekarar 2013. Sai kuma ƙasar Masar, inda wani gini ya ruguje a Cairo, inda ya kashe akalla mutane uku, an kuma ceto wani ƙaramin yaro da ya samu rauni inda yake asibiti a yanzu haka. Bari mu leƙa Indonesia, inda akalla mutane biyu suka mutu kana wasu 26 suka jikkata bayan da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya haifar da raftawar ƙasa a tsibirin Java. Sai kuma daga ƙarshe bari mu leƙa a Japan, inda jami'an ƙasar suka ce mutane 12 ne suka samu mummunan raunuka kana wasu 141 kuma suka samu ƙananan raunuka bayan wata girgizar ƙasa mai girman lamba 7.1 da ta afku a ƙasar.